Ga baki ɗaya. Ni ma ina neman afuwa don isowa ta kenan yanzu ban je gunda in Allah da zan canza kaya na bai nemi izinin sa uniform in Allah yarda. Da so nike in kira wanda zai ganku ya yadda, to sai na gama maimakon in ce zo ya ganku ya yadda, me zai hana ya zo bayan ya ganku ya ce wani abu, domin wa'azin nan za a yi ta manya-manya ne, amma ba ta ƙare ba, a yi ta gaba ɗaya. Mai wa'azi na farko, Sheikh Abubakar Giro Argungu, tare da shi akwai Alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi. Malam Usman Abubakar Birnin Kebbi, hayo don Allah zo ka ga bayin Allah, la haula wala quwwata illa billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Hey! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan uwa musulmin Dutse, headquarters Jigawa, State, Nigeria, Afirka, duniya. ‘Yan uwa baƙi da suka zo daga ko'ina, musamman shugabanninmu da suke high table, a Sheikh Abdullahi Balalau Imam, a Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, a Sheikh Alhassan Said Jos, a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sauti Sunna, tauraron zamani Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Sheikh Dr. Pakistan Kano, Dr. Yusuf mai gidanmu a yau, daraktan agaji na Najeriya Afirka, Ustaz Mustapha Imam Sitti, injiniya, ‘yan majalisar Mai gidanmu na agaji na Najeriya, sauran baƙi manya-manya da suke high table, saboda lura da lokaci ba dama a ce duk sai an karanto su a yanzu. Ga Sheikh Habibu Yahaya Ƙauran Namoda daga Katsina, ga Sheikh plus Sheikh is equal to Sheikh. Baƙi duka muna yi muku gaisuwar Islama da hafizan Alƙur'ani ga baki ɗaya, Sheikh Abubakar Adam Katsina da ‘'yan majalisarsa, muna yi muku gaisuwar Islama, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi, muna yi ma Allah godiya. Allah ya yi mana baiwa, ya yi mu musulmai, wanda duk yake son ya ƙara gode ma Allah, to sai ya waiga bayansa kudu da arewa, dama da hagu. Zai ƙara yi ma Allah godiya a ce duk wannan runduna rundunar Allah ce. Ya Allah, ka karɓi ibadanmu. Saboda lokacin da aka bani bayi da yawa, al'amari ne na a taro na dikamfin na ‘yan agaji ba zai iya ɗaukar dogon lokaci mai karatu ba. Insha Allah, ina so in yi darasi takaitacce kamar yadda mun sha karantawa a cikin Alƙur'ani, sai dai akwai buƙatar mu daure mu tabbaka abin da muke karantawa. Duk abin da Allah ya gaya mana ba zai gaya mana shi ba a babin ruɗi ko yaudara. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Abinda duk Allah ya gaya mana fa'idar mu ce ta duniya, fa'idar mu ce ta barzahu, fa'idar mu ce a ranar tashin alkiyama. Daga cikin abubuwan da Allah ya gaya mana ya wajaba mu sanya tunaninmu a gaba kuma mu riƙe su, akwai yin haƙuri a lokacin da Allah ya jarrabi ɗan Adam. Lokacin da duk Allah ya jarrabe ka da wani abu na damuwa, ka tuna cewa kai musulmi ne, ka tuna magabatanka da suka yi haƙuri da irin abin da ya same ka, ko kuma hiye da abin da ya same ka. Muna fata Allah ya ba mu juriya da kuma haƙuri, Allah kuma ya tsare mana imaninmu ta kowace fuska matsala ta same mu. Allah kuma ka kare mu ga dukkanin wata jarabawa da za ta taɓa mana imani. Yau ina tsammanin ya zama 6 ko 7 ne, saboda Sha'aban ba a so a yi kuskure a kansa. Ina tsammanin yau ya zama 6 ga Sha'aban, hijira shekara 1434, yana daidai da 15 ko 14, 14 ko 15, a 15 ga watan Juni kenan, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara 2013. A matsayata na ɗan agaji a yau da jiya, in Allah ya da kuma da gobe, ba mu da wani abu da ya wuce mana wannan uniform na agaji, da shi muke sallan idi, so da yawa in muna tafsiri Ramadan da kayan agaji muke yi. Mun yadda da shugabancin Ustaz Mustapha Imam, kuma za mu yi mai biyayya da ‘yan majalisarsa in Allah ya yarda. ‘Yan uwa musulmi, jarabawa haƙƙin ‘yan agaji ne su lallashi mutane su yi haƙuri a wurin jarabawa. Allah ya yi magana aya ta 2 a cikin suratul Ankabut, inda Allah yake cewa,
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Saboda me?
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Na'am. Babu shakka daga cikin waɗanda ya kamata mu yi ma nasihar haƙuri akwai ‘yan uwa da suka zo wannan taro waɗanda Allah ya jarrabe su, ɗaya daga cikinsu ɗan agaji ne, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Muna roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Dole ne mu sani Allah ya yi magana cikin Ƙur'ani domin kada ya ɓoye mana, kada abu ya zo maka bambara kwai, ka ga abin kamar sabon abu a gabanka, kada ka ɗauka cewa in Allah ya jarrabe ka da wani abin damuwa, kada ka ɗauka cewa kamar akwai ƙaunarka Allah abbayi, ko kuma ka yi ta wani tunani da zai warware maka imani. Tsakani da Allah, Allah yakan jarrabe ka don kana masoyi ne, ya jarrabe ka ya ƙwanƙwasa ƙarfin imaninka da shi. Shi yasa maluma suke cewa ashaddul bala al'anbiya, summa al'amsal fal'amsal. Manzanni ko annabawa alaihi musallatu wassalam sun fi sauran talakawa nauyin ɗaukar jarabawa, sun fi in rashin lafiya ne nasu ya fi tsanani. Wata rana a bin Mas'udin radiyallahu anhu ya ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ya same shi akan gado bayi da lafiya. Rashin lafiya ya tsananta a kan shi, har yana ce masa innaka latu aku wa akan shadida, babu shakka kana kan rashin lafiya ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, rashin lafiya mai tsanani. Sai cikin tunaninsa da magana shi ya ce masa zalika bi anna laka ajrain, kana da lada biyu, shi yasa ciyo ne tsanani. Ku annabawa ne, Allah yana jarraba ku da rashin lafiya sai ya ninka muku saboda ladar ku ko yaushe ninki ba ninki ce, shi yasa rashin lafiya ma yakan zama ninki. Qala na'am. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce eh, maganan ka gaskiya ne, babu wani mutum musulmi wanda wani rashin lafiya zai same shi har da ƙaya wadda yake takawa ya ji raɗaɗinta a ƙafansa, face ta zama sanadin kafarar zunuban shi ga baki ɗaya kafin ya warke. Ciyon farce kafarar zunubai ne, ciyon kunne kafarar zunubai ne, ciyon haure kafarar zunubai ne, malaria, fever, typhoid, hypertension ko kuma diabetes ko kuma mental problem ko kuma babin nan makauta ko kurmunta ko gurgunta ko wata matsala wadda za ta iya mai da mutum kwance ko kuma ya canza tsarin rayuwarsa, ko ya zama bebe, ko ya yi accident ya kaririye, ko ya kwanta asibiti da wani ciwo, ko ya shiga wani yanayi na daban. Hadisi ya inganta a cikin Buhari mujalladi na 8, in ka samu babun iyadatul marid za ka ga hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa ba musulmi namiji ko mace wanda wani rashin lafiya zai ginu a jikinsa ya ɗaɗara masa damuwa, kamar yadda muka ce Annabi ya siffanta ciyon ko da da girman ƙaya kurin wadda mutum yake takawa. Annabi ya ce face sai ta zama masa kafarar zunubansa ga baki ɗaya. Wannan ko da yake ba a son rashin lafiya, amma akwai ban tsoro, annabawa suna rashin lafiya, sahabbai radiyallahu anhum suna rashin lafiya, manzanni alaihi salatu wassalam suna rashin lafiya, mummunai na rashin lafiya, mujahidai na rashin lafiya, waliyai na rashin lafiya, salihai na rashin lafiya, amma kai shekara 25 ko kanka bai taɓa ciwo ba. Akwai ban tsoro cikin al'amarinka. Ba wai dole dole ba ne ga Allah sai ya jarabe ka da rashin lafiya, lakin amma dai akwai alama cewa wato sai dai in za a jarabe ka ne ta wani ɓangare daban. Allah yana cewa, ahasiban nasu, mutane suna tsammanin an yi turaku a ƙyale su sagaga, an ya ƙulu amanna, Bayan sun furta kalmar imani, sun yi idda'in sunna, sun tabbata suna faɗa da shirka da bid'a da son zuciya, suna aza mutane akan tauhidi, suna tsammanin a ƙyale su akan rayuwar lafiyar jikinsu ko ta dukiya ko ta shekaru ko ta wani abu mai kama da haka, wahum la yuftanun, alhali ba za a jarraba su ba. Allah ya ce ba zai yi ba, domin na gabaninka sun isa su zama maka aya. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarrabi musulmin da a gabanin musulman yau, musulmin da suka riga ka, Allah ya ce mun jarrabe su. Me yasa Allah ya musu jarrabawa? Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibin. Allah ya yi haka domin ya san masu gaskiyar imani, ya san kuma masu ƙarya a cikin harshen imanin su. Innama malamai suka ce ma'anar aya, Allah ya riga ya san mai haƙiƙanin imani, saboda inna Allah alimun bi zati sudur. Lakin Allah yana yin haka don a samu shaidanni, a zama hujja ranar hisabi, ya zama Allah ya sakan kama tare da akwai hujjoji. Wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la tublawunna fi am hasibtum an tadkhulul jannata.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Me ya faru? Na'am. Na'am. Ƙara la tublawunna, la tublawunna.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم
Na'am.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Menene jawab?
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allahu akbar. Jama'a, ga wata babbar sanarwa da Allah ya kawo mana a cikin Alƙur'ani, alhamdulillah. Allah ya ce a gaya muku, latublawunna, lalle za a dinga jaraba ku, fi amwalikum, cikin dukiyarku, za ku iya hasara, tankin kana iya ƙonewa, gidan man kana iya ƙonewa, kana iya samun hannun jari ya faɗi bayan ka zuba dukiyarka. Allah bai maka alƙawali don kana ahli sunna ko kana ba da gudunmuwa arzikinka a cikin yaɗa addinin Allah, to Allah bai maka alƙawalin cewa ba zai jarrabe ka ba. Ya kamata ka san da wannan sanarwa. Don wata rana kada Allah ya kawo matsala a wurinka, ka ɗora tunanin ko don ka zama ahli sunna ne matsala ya same ka, kaga baka ci jarabawa ba. Kada wata rana wata matsala ya faru ta hasara, ka ɗauka cewa don kana taimakon addini masiba ya same ka, kaga baka ci jarabawa ba. Gara ka san da Allah dama ya yi maka alƙawali cewa zai jarrabe ku cikin dukiyarku, zai jarrabe ku a cikin rayuwarku, wataran ‘ya'yanku, wataran iyaye, wataran iyali, wataran kai kanka. Haihuwan ma in Allah ya ga dama yana iya sofin haihuwa gaba ɗaya, ya kashe ma waɗanda addarai, ya hana matarka ta sake samun juna biyu. Allah na iya yin haka, ba ya gwada Allah bai son ka ba, ba ya gwada ka ɗora tunani, kuma kada ka zargi kowa, kada ka zauna ƙungiyance ka ce shugaba bai yi min kaza ba, ai daraktan agaji ko shugabanmu na agaji, ai wane bai bani ba, wane yayana ne yana gwamna, wane yayana ne yana ciyaman ko yana ɗan kasuwa, ga gidana yana ruwa, ga ni ban da abincin ƙwarai, ga ni ban da motar hawa, ga ni ban da kaza wa kaza. Wajibi ne ka san tsarin arziki yana hannun Allah. In Allah ya ga dama, ba dole sai ta ɗan uwanka mawadaci ba Allah zai buɗa ma.
Allah na iya buɗe arziki ta hannunka, Allah na iya jinkirta arziki sai ga ‘'ya'yanka, Allah na iya jinkirta arziki sai ga jikokinka. Allah na iya azurta ka bana, yana iya bari sai baɗi, yana iya bari shekara 10 nan gaba, ya yi shekara 20, ka fara manyanta, kana buƙatar tallafi, sai Allah ya turo maka arziki ba kama san wanda za ka yi da shi ba. Akwai buƙatar kada ka zargi kowa ganin talauci ko wata damuwa, kar ka samu ɓacin rai. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, abu na biyu kuma ka yi hankuri wurin ɗaukar takalifi na ibada, jarabawa daga Kiristoci, jarabawa daga ahlul bid'a, maƙiya Allah za su yi muku waƙa su tozarta ku, za su yi muku zambo, za su ɗora Ƙur'ani ga kai guda biyar bakwai, su yi majahilai barazana don su ƙi ku. Allah ya ce kome suna iya yi, wani lokaci su yi muku ƙarya, wani lokaci su yi muku zambo, wani lokaci su ƙuntata muku wurin aiki a local government, in chairman ɗinku bai son Allah ko HOD ku, ko a state ko a federal. Sai Allah ya ce to ni Allah ina da labarin irin matsala irin wannan tana iya samun ka anytime, amma ga abin da Allah yake so ya iya ma da saƙo. Sai ya ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina asharaku adhan kasira. Babu shakka Yahudu da Nasara za su iya cuta muku ta ɓangarorin da Allah ya hore masu. Babu shakka mushrikai na Larabawa ko mushrikai baƙa fata ko ‘yan bid'a ko masu bin son zuciya za su iya cuta muku ta fuskar da suka samu daman su cuta muku. Allah ya ce a baku wannan sanarwa kowa ya san da ita. Wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaku ko kuka yi taƙawa, kuka ci gaba da dagewa akan shari'a, ga jarabawa, ga tsangwama, ga tsalguwa, ga ƙiyayya, ga kakana ta dagewa akan gaskiya. Sanda ake matsa maka lokacin kake matsa ma aiki da gaskiya, lokacin da ake adawa da kai ka bar gaskiyar, lokacin ma kake jin gaskiya ta komo sabuwa dan yaras wadda zaka aiki da ita. To kana yin haka Allah zai kawo gudunmuwa, Allah zai kawo taimako, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce menene ƙarshen aya? Sai Allah ya ce in dai za ku yi haƙuri ku tsare shari'a, wa inna zalika min azmil umur. Wannan babban al'amari Allah ya ɗauka. Ana cuta mai saboda ni Allah, ana wulaƙanta shi saboda gaskiyarsa da aƙidarsa da imaninsa da riƙon sunnarsa, amma shi ko kullun dagewa yake yi, kullun ƙara riƙowa ɗaya yake. Allah ya ce kai wannan babban abu ne kenan daga babban mutum wannan halayya ta zo. Sai sa Annabi Ayub alaihi salatu wassalam, matsaya ta na annabi an jarrabe da nau'in rashin lafiya. Ya ku masu diabetes ku yi haƙuri, ya masu hypertension, ya mai kowace irin jarabawa ta rashin lafiya, ka yi haƙuri, kar ka damu da sha'anin bokaye, kar ka damu da tsibbace-tsibbace, kar ka dogara ga kowa sai Allah. Ga wani darasi ga Annabi Ayub, Suratu Anbiya, da Allah yake cewa
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Annabi Ayub alaihi salatu wassalam ya yi tawazi'u ga Allah, har yana cewa rabbi ya Ubangiji, sai ce anni masaniyar dur, ga damuwa ta same ni, cuta ta rashin lafiya. Amma da ya tashi magana saboda da'a ga Allah, saboda ladabi ga Allah, saɓanin wasu mutane, mutum kullum gashi na cikin jama'a, wallahi talauci ya mi yawa, wayo ni ban da komi, ni gani nan ga wahala addini kuma gani da tsiya. Karkawa Allah irin wannan mugun zato. Ka dai ɗauka lokaci ne bai yi ba, ko ka ɗauka kila aljanna ce ake gina maka ta daban akan wannan nau'in damuwa da kake samu. Don haka Annabi Ayub alaihi salatu wassalam sai ya jingina damuwar ga shedan. In ka koma suratu Sad,
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
kun ga a nan sai ya jingina damuwa ga shedan. Ko me ya faru ka ce jarabawa ce, ka yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In matsala ce ta tsananta ka yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. In abun ya faskar ka ce tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah.
Kamar da istighfari kamar kana jin kishirwa kana shan ruwa, ka yawaita istighfari. Ga ka akan gado, wane yaya jiki? Sai ka ce alhamdulillah. Ba ka ce wato gani nan dai, a'a, alhamdulillah. Wani yaya matsala? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wani la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah. Ga ka kana jinya, ga sunan Allah ya zama ratsab abin nan danye danya a cikin harshenka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, annabi Ayyub ya ce, rabbi ya Ubangiji, anni masani dur, na samu da cuta ta shahe ni, na kamu da rashin lafiya, wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, kai ne mafi tausayawa tausayin masu tausayi, kai ne mafi jinƙan masu jinƙai. Wannan ina roƙonka ya Allah, a kawo mini sauƙin wannan damuwa da nake ciki. Ya tabbata suna daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, in ya je rashin wurin gaida mara lafiya, ana buƙatar ka dafa inda kai mai raɗaɗi, sai ka karanta Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim yashfi, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim yashfika. Ko kuma in kai ne ka dahe inda ke damuwarka, ka karanta wajen abin da ya sawwaka, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim yashfini. In ko mara lafiya ne kake so kawa, sai ka dafa inda ke yi mai raɗaɗi, ciyo yayi mai tsanani, ka karanta Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim yashfika. Abin nan wannan ba ta buƙatar sai an yi mata abin nan fassara. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam yana cewa abin nan, ya Ubangiji, ga halin da na shiga, kai ne mafi tausan masu tausayi. Sai Allah ya aiko mai yana cewa
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Wannan kalma da ya yi, Allah ya gane ma'ana yana son a ɗauke mai wannan jinyar rashin lafiya. Allah ya ce, Fasta jamna lahu, nan take sai muka karɓi addu'ansa, wa kashafna ma bihi min dur, nan take muka ɗau matakin yaye mai damuwar rashin lafiya da ke addabarsa. Hawaye suratu Sa'ad ta yi magana akan umarnin da aka bashi yanda zai samu maganin da zai iya sha ya zama sanadi. Urkud.
وخذ بيدك ضغثا اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Na'a, urkud. Wannan sai aka bashi umarni ya yi amfani da digadigan ƙafarsa da yake kwance a reran a cikin ɗaki, sai ya ɗan goji ƙasa da ƙafansa, yana yi sai ruwa zai ɓuɓɓuga, sai Allah ya ce to ya ɗibi ruwa ya sha, sannan kuma ya wanka da ruwan. Haza menene muktasilun, wannan abin wanka ne, ka ɗibi ruwan kai wanke jikinka da su, baridun masu daɗin sha, kuma muktasilun baridun wa sharab, masu sanyi ne, kuma ka ɗiba ka sha, gashi ka yi wanka da su, sannan kuma ka ɗibi ruwan ka sha ka jiƙa rayuwarka. Malamai sun ce saboda in akwai ƙwayar cuta a cikin cikinsa ta ɓullo a waje, ruwan da ya wanka kuma ya yi sanadin warkar da shi. Wannan ya nuna musulunci ya halatta likitanci, ya halatta likitancin ɗa namiji, ya halatta likitancin ɗiya mace. Wajibi ne mu bar ‘ya'yanmu mata su je su karanti midwifery, wajibi ne mu bar ‘ya'yanmu mata su je su karanta abin nan likitanci domin su karɓi biƙin mata ‘yan uwansu musulmai, don a kauce ma asibitocin anna da asibitocin da ma ba anna ba ne, amma dai aƙallan wani baligi ne zai ga al'aurata ya karɓi biƙinta, ya dibi jikinta, ya caje ta. Don haka kada mu ɗauka wai mai auren matar da ke aiki na cewa bai kuli ba abi ne sallah. In kuka yi haka ba ku yi mai adalci ba, don musulunci ya umarce ta ta je ta yi aiki, kuma musulunci ya ce a aure ta. Inda musulunci ya haramta aikinta, sai ya haramta aurenta. Don haka ana auren dokta mace, ana auren staff nurse mace, ana auren midwife mace, ma damar aikinta Aiki ne da musulunci ya yadda kamar da muka yi magana, to ƙofa buɗe take in kana so ka je ka aure ta. Yana yiwa ka ce ai za ta je karatu cikin maza, za ta je duti cikin maza, gaskiyarka, amma ka yi hankuri ta zama jakadiyar musulunci, saboda ya fi sauƙi in abubuwa biyu suka haɗu a musulunci, za a dibi mai sauƙi a aikata, ko da za ta yi cuɗanɗanya dokta da dokta wurin tiyata, dokta da dokta namiji a wurin fiɗa ko a wurin karɓar biki, ya fi mana sauƙi da a ce an ne zai kware jikin matarka yi mata aiki. Kana shugaban musulunci amma ga matarka wurin wani anne yana kallon sirrinta, ya je ya yaɗa abin da bai da kyau ga al'amarin musulmai, ya samu siri, ko da ƙanjamau ne, gara musulma ko musulmi ya gane kana da ƙanjamau da kahiri ya gane, zai ƙara cutar maka cikin al'amarin rayuwa. Ba da magunguna ɓangaren famasi, ana buƙatar namiji musulmi, ana buƙatar mace musulma ɓangaren abin da ya shafi famasi. Don haka ka ƙyale ɗiyarka ta karanci physics, ta karanta chemistry, saboda su karanci magani don su gane magungunan da in turawa za su sawo su don ɓadda aihuwa ko kashe ma'aifa ko family planning ba tare da yadda ba. Wannan zai ba da dama muna da wakilci ko ina. Lalura ta zamanin yau ta tilasta mu dole ne mu yi hankuri matanmu duk inda ake ɗaukar mace. Tsarin siyasar duniya yau, tsarin gwamnati na local government a duniyar yau, tsarin gwamnati na state government a duniyar yau, tsarin federal government a duniyar yau, tsarin aikin international da world organizations a duniyar yau, an riga an kai ga marhala bayan da za a yi ma'aikata maza ɗaya su yi aiki wajen nan. Ma'aikatan nan kuma har yanzu ban mallake su ba, balle mu tsara musu fitar da mata daban, maza daban. Suratu Tagabun ta ce fattaqullaha masada'atum. Aikin 'yan sanda yana buƙatar ɗiya mace domin investigation na matanmu in lalura ta kama. Aikin soja yana buƙatar ɗiya mace domin cajin mata a lokacin da lalurar soja ta kama, soja zai caje ta, mace ‘yan uwarta ta caje ta. Ko akwai illa wurin uniform, amma dai a yi haƙuri, wannan ya fi mana sauƙi bisa ga kahiri ya yi. Hakanan ɓangaren abin da ya shafi airport, dole ne a zan akwai mata, domin duniya ta canza, ana cajin su don a gane mai koken, don a gane mai hoda ibilisai, ko a gane mai wiwi, ko a gane mai wani abin nan bon, ko a gane mai wani bindiga ko wani abu. To lalurar duniya a yau dukkanin airport na duniya gaba ɗaya, ko da Saudi Arabia ne, balle America, balle Ingila, balle Egypt, balle Sudan, balle Nigeria, etc. Dole ne sai an binciki namiji da mace a airport. Ko nan cikin Najeriya in za su shiga jirgi, akwai wata na'ura wadda za a goga ga jikin mai tafiya a gane in bai da wata na'urar da ba a shiga jirgi da ita. Bai da daɗi a ce namiji kuma ƙarshenta namijin nan kafiri ne, shi zai yi amfani da na'ura yana goga jikin matarka, gara a ce wata mace ta za ta riƙa wannan kujera. Don haka yasa don Allah ku rage zafi, ku rage ɗibar zafi game da abin da ya shafi irin waɗanda lalurori na duniya. Yanzu Saudiya da ƙasashen duniya airport airport sai an lalabi jikin mace, sai an dubi farjinta, sai an taɓa duburarta, sai an taɓa mamanta, sai an taɓa hijabinta da skirt ɗinta da pant ɗinta, ko ina sai an lalaba. In mun haramta ma ‘ya'ya mata su yi karatu, namiji ne ko dole zai yi wannan. In an ba a bari namiji ya yi ba a Saudiya, lalle Amerika namiji zai yi, lalle ko a Ingila namiji zai wa matarka, lalle a Faransa namiji zai wa matarka. Ya ku ‘yan uwana musulmi ahli sunna, mu dace da zamani, mu yi haƙuri da wasu lalurori da suka giggito mana a cikin rayuwa. Ba ana nufin ka wuce gona da iri ba, amma dai ana buƙata hatta ɓangaren ‘yan agaji.
Ba a ce mace ta sa uniform agaji irin wadda ni sawo ba yanzu, amma akwai buƙatar tana da ɗan wani hijabinta da wani baje, ita ke da izinin shiga cikin mata ta karɓo taimako in taimako ne, ya fi mana sauƙi bisa ga baligin ɗan agaji, ko da namiji ne ahali suna, ya dinga ratsa mata yana karɓowar sadaka. Ya ku bayin Allah, lalle manzanni Allah ya jarrabe su, mu ma Allah zai jarrabe mu. Bawan Allah, ka yi haƙuri. Akwai wanda zai ce gaba ɗaya ban sake zuwa wurin wa'azi, wane me ya faru? Kace nan na yi aure, komai ba a bani ba, gidana ya faɗi, komai ba a bani ba, mota na ya ƙone, komi ko uffin ba a ce min ba. Bawan Allah, ka yi haƙuri, mu ma bayin Allah ne. Annabi Ayub alaihi salatu wassalam, ranar Litinin mai ruwaya ya ce babban ɗane ya rasu, ranar Talata ƙane ne ya rasu, ranar Laraba ƙane ne ya rasu, ranar Alhamis shi ma ƙane ne ya rasu, ranar Juma'a ƙane ne ya rasu, ranar Asabar ƙane ne ya rasu, ranar Lahadi gudan ya rasu, su bakwai duk sun mutu gaba ɗaya. Yana da mata, duk matan suka bar gida don matsalar abinci da matsalar kulawa, shi ko ciyo ya kasai bai iya leƙuwa a waje. Masu addini tun suna zuwa almajirai kowa ya watse mai, yanzu ya zama shi ɗai. Amma da ya tashi addu'a ya ce Allah kai ne mafi tausan mai tausayawa, Allah a tausaya mani, ina so a tada ni in je in ci gaba da hidimar addini. Allah sai ya mai baiwa, ya sa shi ya sha wannan ruwa, ya yi wanka da su, sai ya samu waraka. Da ya tashi sai Allah ya ce muka kyautata mahaifan matarsa, da ta tashi aihuwa sai da ta dingi aihuwar ‘ya'ya maza, sai da ta aihi ɗa bakwai. Allah ya ce a ƙara mai saboda haƙuri ne, ta sake ba da ‘ya maza bakwai, sun ka koma 14 madadin bakwai da aka yi hasararsu. Arziki ne gaba ɗaya, malamai suka ce Allah sai ya sake dawo mai da dukiyarsa, ya sake dawo mai da arziki, sai da ya mallaki raƙumi ɗaiɗai 5,000, banda tumaki banda awakai. ‘Yan uwa, an ce in tsaya nan, lokaci yayi. Abin da yasa kawai ina so ne in buɗa ma malamai fage, saboda in gwada muku ya kamata wadda aka ce a yi muku bita don ku dace da zamani, to wallahi mu ma muna buƙatar gidaddajinmu mu dace da zamani. Irin yadda ƙauye suke ɗaukan mata masu aiki ‘yan iska, suke ɗaukar su karuwai, wallahi wannan zamani ya wuce. Kai ku bari in gaya muku magana ta ƙarshe, in ta zama dolen dole nan gaba, dolen dole siyasa ma kansila ko chairman ko rep ko senate ko gwamna ko president ko wani wakilin siyasa, muka yi iyaka ƙoƙarinmu aka rinjaye mu, dole sai an tsaye da tsiyama ce, ku yi hankuri, ya izala ta shiga babu laifi, Allah ya yi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, iyayena malamai da ‘yan.